Ƙasar Isra'ila ta yi wani babban rashi a harin da take kaiwa a zirin Gaza. Sojan Isra'ila mai jiran ko ta kwana, wanda ɗa ne ga tsohon shugaban rundunar sojin Isra'ila kuma ministan wato ainihin kula da ayyukan gaggawa na ƙasar, Gadi, ya rasu lokacin hare-haren da Isra'ila ke kaiwa ta ƙasa a Gaza. Rahotanni sun nuna cewa Gadi ya samu labarin mutuwar ɗan nasa ne a lokacin da ya halarci sansanin sojin Isra'ila da ke kudancin ƙasar. An kashe ɗan wato ainihin tsohon shugaban ƙasar ne, wato Gal, bayan fashewar wani abu a hanyar ƙarƙashin ƙasa a sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya da ke arewacin Gaza. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya aika da saƙon ta'aziyar mutuwar sojan a shafinsa. Bayan haka ya halarci jana'izan cikin kuka da wato ainihin alhini da kuma baƙin ciki bisa rasuwan wannan babban soja. Wannan ba shine soja na farko da wato ainihin Yahudawan ƙasar suke wato ainihin rasawa ba. Sun rasa manyan sojoji cikin wannan yaƙin kuma ƙwararru ne, banda waɗanda suke hannun wato 'yan gwagwarmayan Falasɗina a cikin prison ɗinsu. Wannan yana ci gaba da ƙonawa ƙasar ta wato ainihin Isra'ila rai bisa wato ainihin wannan babban wato ainihin hasara take tafkawa a yayin wannan yaƙi. Duk da kasantuwar yanzu ƙasar Isra'ila ta samu wata wato ainihin dabara da ta wato ainihin fara shiryawa ko ta fara aiwatarwa sakamakon ƙoƙarin yunƙurinsu na wato ainihin ganin bayan wato ainihin 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa a yankin da ke zirin wato ainihin Gaza. Zuwa dai yanzu a ƙasar ta Isra'ila ta fito da wani sabon salo na kama 'yan jarida da ke wato ainihin zirin Gaza na ƙoƙarin nuna wa duniya abin da take aikata, wato su ba sa so wannan wato 'yan jaridan su ci gaba da nuna wa duniya irin ta'asar da ita ƙasar ta Isra'ila take yi. 'Yan gwagwarmayar Falasɗina sun ba da sanarwa a cikin kwanaki 3 sun yi nasarar tarwatsa tankokin yaƙin ƙasar ta wato ainihin Isra'ila kimanin tankoki 79. Wannan sanarwar ya fito ne daga bakin 'yan gwagwarmayan wato ainihin Falasɗina. Bayan haka ita ƙasar ta Isra'ila ta fito da sabon salo na yakan wato ainihin 'yan gwagwarmayan Falasɗina, musamman ɓoyewa da suke a ƙarƙashin ƙasa cikin ramukansu. Ta yanke shawarin cewa tunda har abin ya ci ta fuskan fitowa, su fito su yi gaba da gaba da su, duk da kasantuwan sun yi gaba da gaba da su, amma babban manufar ta ƙasar Isra'ila abin da take buƙata shine ta samu daman kubuto da wa'annan janarorin nata da aka wato ainihin yi garkuwa da su, shine babban burinta. Zuwa yanzu dai ta yanke shawarin janyo ruwan teku da fayaf wanda zai shige cikin ramin ƙasa domin cika wa'annan ramuka da ruwa ta yadda duk wa'inda suke ciki za su fito. To amma mutane sun yi hasashen tunanin cewa shin wannan abu da za su yi akwai alamun nasara a cikinsa kuwa? Domin kuwa idan suka cika wani ramukan da wuta, tunda suna da ruwa, idan tunda suna tsammanin wa'innan mutanen da aka yi garkuwa da su cikin sojojin ƙasar suna cikin wannan ramin ne, to ba sa tsoron cewa za su iya mutuwa a cikin ramin sakamakon wannan ruwan, kenan zai iya zama sanadiyyan mutuwar su kenan. Ko kuwa ya menene manufa da kuma wato ainihin hikimar yin haka, ko kuma ribar da za ta samu cikin yin haka, duk da kasantuwar har yanzu ba a gano inda wa'innan mutanen suka ɓoye su wa'innan janarorin da suka wato ainihin garkuwa da su daga ƙasar ta wato ainihin Isra'ila ba. To zuwa dai yanzu wani kuma rahoto, ƙasar ta Isra'ila ta zargi Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙoƙarin haddasa fitina a duniya. Hakan dai ya biyo bayan umarnin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar ne na tsagaita wuta a zirin Gaza. Duk da kasantuwar wannan magana ana ɗaukanta ne a matsayin propaganda, ba magana ba ce wacce take da kan gado ko kuma magana ne wadda za a iya ɗaukanta a matsayin wato abu ne mai mahimmanci, tunda ana zargin cewa duk bakin su ɗaya a cikin wannan lamarin. An sake ruwaitowa cewa sojojin ƙasar Yahudawa ta Isra'ila adadin su wajen su 100 sun makance sakamakon harbin da wato ainihin 'yan gwagwarmayan Falasɗina suka yayin da wasu suka sami lalurar gani sama-sama. Amma wato ƙasar Isra'ila ta ɓoye wannan labarin.
Duk da kasantuwan hakan ya faru. Wani saurayi Kirista ɗan Afirka ya yi hasashe wajen guda huɗu akan 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa da dalilan da zai sa da wahala ƙasar ta Isra'ila ta iya kaiwa ga nasara wajen wato ainihin kawar da su. A inda ya faɗa cewa na farko daga cikin dalili na farko da yake tabbatar da cewa zai wahala ƙasar Isra'ila ta iya kawar da su shine su wato 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa sun riga sun tsara ko dai su mutu ko su yi rai, amma sun gaji da irin danniya da zalunci da ƙasar ta Isra'ila take musu tsawon shekaru, wanda ya lissafa cewa da yawansu sun rasa iyayensu, da yawansu sun rasa kowa nasu, wasu masu kaɗai suka rage tilo a duniya. To bai rage musu sama da su fito su yi faɗa ko su yi nasara ko su mutu. Da aka ba su da wata hasara da za su iya yi, ƙasar Isra'ila ita ke da hasara da za ta iya yi. Sannan abu na biyu yake cewa sannan mutanen nan sun riga sun wato ainihin tsara yadda za su riƙa kai hare-hare ta ƙasa ba tare da su 'yan wato ƙasar Isra'ila sun sani ba, ta fuskan su ƙasar Isra'ila ba su san maɓoyar tasu ba, kana iya tsayawa ka saki jiki kawai sai dai kaga an kai maka hari. Wannan kuma ya faffaru a cikin wannan yaƙin kuma yana kan faruwa. A inda kuma ya faɗi na uku cewa yana ganin cewa da wahala ƙasar Isra'ila ta iya kaiwa ga nasara wajen kawar da mutanen nan, ƙarshe sai dai ta haƙura ko ta ci gaba da kunsan baƙin ciki da baƙin jini a duniya. Shine ita Isra'ila bata saba dogon yaƙi ba, wanda zuwa yanzu alamu na nuna cewa ƙasar Isra'ila ta fara sarewa, duk da kasantuwar tana ta kame wato 'yan gwagwarmayan Falasɗina ko kuma mutanen gari wa fararen hula, tana zubawa a mota tana mayar da su ƙasanta, tana sa su a cikin gidan yari. Wannan shine hasashen da ya yake cewa kuma wanda ke iya taimaka mata ita ce ƙasan Amurka. Ita ma kanta Amurka fama take da kanta akan wato ainihin yaƙin Rasha da ƙasar wato ainihin Ukraine zuwa yanzu. To wannan shine hasashen da wannan yayi game da yaƙi. Sannan wannan matan da za ku iya gani a wannan hoton, ita ma mace ce wacce take ɗaya daga cikin mata da suke yankin Turai, ta yi wani martani zazzafa da nuna ɓacin ranta kan ci gaba da wannan yaƙi, saboda wa'inda aka fi cutarwa wa'inda ba su ji ba su gani ba ne, kama yara da mata wanda ake kashewa. A inda ta nuna ɓacin ranta matuƙa game da me yasa ita ƙasar ta Isra'ila me yasa ba za ta tsagaita wuta game da wannan yaƙin ba, kuma ba ta girma ƙasar ta Isra'ila ba ta girmama doka ko yaya take, kuma ba ta kuma waiwaye kan dukkanin kiraye-kirayen da ake mata. A inda ta bayyana wannan a matsayin kuskure da rashin sanin ya kamata, a inda ta kuma yi maganganu wanda suka ja hankalin duniya. Kuma irin wayannan mata suna da watukan tasiri da kuma matsayi a idon duniya, duk da kasantuwa akwai mutanen da in sun fara irin wannan maganganun akan dakatar da su, kamar yadda ya bayyana a wani bidiyo yayin da wani dattijo ya tashi yana nuna cewa dole a tsagaita wuta. Jami'an tsaro suka yi wuf suka fitar da shi daga cikin taron, suka kai shi waje, suka wato ainihin aji, a inda suke nuna babu damar da za ka iya fitowa domin ka hana wannan zaluncin. Amma duk da kasanto haka, duk da suna irin wannan zaluncin, amma Allah yana rama masu wato 'yan Falasɗinawa ta inda ba sa tsammani, shine ta hanyar kashe kwamandojinsu manya ƙwararru, ta hanyar kashe su cikin wannan yaƙin, wanda in har ƙasar Isra'ila ta ci gaba da wannan kai farmake-farmaken, to ba za ta gushe ba tana rasa duk manya-manyan sojojinta har a waye gari ta rasa makama cikin wato ainihin lamarin nata. Kuma duk hanyar da ƙasar ta Isra'ila ta ɗauka domin ganin da ta ɓulle domin wajen cin nasara akan 'yan gwagwarmayan Falasɗina, abin zai mata wahala matuƙa, tun daga kama wajen ɗiban ruwa daga teku zuwa wato ainihin cikin ramukan da ake zaton cewa 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa suna wato ainihin ɓuya a ciki. Wannan abu ne wanda yake da wahalan gaske a wajensu. Wannan hoton kuma za ku ga wani saƙo ne daga ƙasar wato ta Isra'ila wanda aka jeho ta sama, ta jirgin sama, wanda aka watso shi da kuma tambarin ta ƙasar ta Yahudawa, wanda a ciki an rubuta wani yanki na ayan Alkur'ani wanda yake ɗauke da ayar da Allah ya ce fa akhadhahum at-tufanu wa hum zalimun, wato sai ruwan tufana ya kama su suna masu zaluntan kawunansu. Wannan tamkar kamar martani ne ƙasar ta Isra'il da ke mayarwa wato ƙasar Falasɗina. Sai ake ɗaukan cewa to me ma'anan abin da take rubutawan, ko menene manufanta game da yanko wannan saƙon ta watso. Duk dai wannan dai alama ne da yake na shirye-shirye baya hana mutuwa, domin da sun ƙarasa ayar za su gane abin da Allah yake nufi ayar akan su take aiki, domin Allah ya ce fa anjaynahum wa ashabas safinati wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Allah ce sai muka tsiratar da su da wa'inda suke ma'abota Wato jirgin Annabi Nuhu, Allah ya ce sai wato ainihin muka sanya su aya da kuma alama zuwa ga wato ainihin azzalimai. Ga dukkan wanda zai zalunci ko zai ƙetare dokar Allah, to sakamakonsa abin da ya faru da waɗannan mutanen Annabi Nuhu suka kafircewa Allah aka musu ruwan tufana, to su ma wannan za ta iya samun su. Wannan shine abin da ya taƙaita.